Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince. Na yarda ni na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince.
Gaskiya an sha hanya. Ai wallahi ka ma fa sani ba. Kaga yanda kai tabarkalla da kai? Ka yi bulbul abin ka yi shar. Kai Lagos din ma ta fi nan. Wallahi.
Hajiya kenan, ina wani tabarkalla, mutum kana can uwa duniya mahaifiyarka tana nesa da kai, ai ba daɗi. Ko da shi kullum tunanin ki nake ta yi. Dan ni gaskiya ba dan ke ma hajiya Allah ba zan dawo garin ba, tunda dai Allah ya dan dafa mana muna dan samu a can din. Ya dai da gwargwado dai muna samun abin da zamu dan ruwa mu kai asiri.
Wai ba dan ke ba, ba dan ni ba ko ba dan Aisha ba?
Ah, to hajiya, magana Aisha kuma ita yaushe, ai na riga na manta da wannan magana.
To ai ba ma haka ba.
Eh.
Ai Aisha da aka aura mata wannan abokin dan abokin mahaifin nata. Tana nan ya mata tsiranan duka ya sako ta. Tana nan a gidansu. Yarinya bata dace ba wallahi.
Kai, amma ban ji mata daɗi ba wallahi. Allah shi kyauta.
Amin.
Ah, Saudat.
Ya Kabir,
Na'am.
Yau kuma kai ne?
Wallahi ni.
To sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gidan?
Wallahi lafiya ƙalau.
Madalla. Ina mutum ne fa?
A, na bata a ciki, za ta shiga ɗaki.
Ko? To dan gaya mata mutum. Eh. Aisha. Ashe ido na ji ƙara ganin ki.
Haka ne Kabir, ka san komai haka Allah yake al'amarinsa.
Gaskiya ne, to ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Na ji abin da ya faru da ke Aisha. Gaskiya ban ji daɗi ba.
To ya za a yi Kabir, ka san komai ya faru a rayuwa muƙaddari ne. Kuma ni na yarda da ƙaddara mummuna ko kyakkyawa, duk yadda ta zo min zan rungume ta hannu biyu.
Gaskiya ne. To yanzu wani auren zaki ƙare kenan?
Ai ni ba zan sake yin wani aure ba, na yi na farko na yi na ƙarshe kenan.
Saboda me Aisha? Kina da iliminki da hankalinki. A natsa kike kice ba ki ƙara yin aure ba. Me yasa?
Tabbas Kabir, na yarda da ƙaddara mummuna ko kyakkyawa, amma ba zan ƙara yin aure ba saboda guda ɗaya ma da na yi ban ji daɗinsa ba sai ƙaddara da ta afka min.
Amma Aisha, kin ce kin yarda da kaddara ta sharri ko ta alheri akan kanki. Me yasa zaki haka? Menene faru da ke akan da auren da kika yi?
Anti, me kike biki bacci ba?
Ki kwanta ki ci gaba da baccin ki, ni ba kuka nake.
Haba anti, ni fa ƴar uwarki ce. Me yasa ba za ki gaya min damuwarki ba?
Ni ban san dalilin da yasa Umma da Abba ba sa so na auri Kabir ba. Bayan kuma shi kaɗai nake so a cikin duniyar nan.
Gaskiya ne. Amma ki yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a.
Auren Kabir shine alkhairi a gare ni. Domin shi kaɗai nake so a cikin duniyar nan. Kuma shi kaɗai ne wanda zai damu da damuwata. Shi ne wanda zai tarairaye ni.
Ni kaina na san haka. Amma dole ne mu yi haƙuri mu yi wa iyayenmu biyayya, shine za mu samu daidai a rayuwarmu.
Shi kenan, na gode. Kwanta ki ci gaba da baccinki.
Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Umarnin mahaifana shi ne na yi duba.
Aisha.
Na'am Abba.
Akwai wani muhimmin magana da nake so mai dake. Domin yadda na gane halayenki tun kina ƙanƙanuwa baki taɓa min wani abu guda ɗaya da sa nuna a ce Aisha ba. Saboda haka ina ƙara sa miki albarka.
Amin Abba, na gode.
Don mai magana nan da gani sai ke mahaifiyarki na nan na ki kiranta ce ke da ki zo mu zauna mu yi magana. Wato akwai wani amini na wanda muka zauna can. Muka yi goro lokacin a nan wurin Kwakwa Uku can wurin Iko. To da shi muka sha wahalan ƙasar nan kakaf. Yau Allah ya azurta shi da wani ɗansa da ya koya ma tarbiyya mai kyau domin ya sa shi a karatu. Yaron nan ya samu Ƙur'ani har ya sauka, ya sake sauka, ya sake sauka. To nake ganin mun yi magana da shi baki da baki har sai na ɗauko ki na bashi da ce gashi nan ba wannan ɗan nawa. Mun daddale magana. Shi ne ke son gaya ma. Me ya faru kuma? Yana ka kuka ke?
Ba komai.
Ba kya san shi?
Ba dai kai ya kwanta maka ba?
A to yayi. Yayi. Yayi mu. A yaron ɗan sa fa da ya sa shi a karatu bakin maimakin ma hannun nashi fa ba gashi saboda karatu. Wallahi. Saboda karatu kan nashi kamar aski kullum ka duba babu aski babu suma a kan shi. Ƙur'ani kenan. To saboda haka za a yi abin nan zai zo ya same ki ko zo ku gaisa. Yadda kike don Allah kar ki bani kunya. Eh, kar ki ce duk abin da ya taso maki. Duk abin da ya taso maki don Allah ki haɗe ki ɗauka biyayya ki ginawa da na mahaifiyarki.
Shi kenan Abba. Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na ko gode miki. Kin fushe ni kunya.
Yarda na amince ba a san raina ba.
Anti, anti, me kuma yake faruwa ne? Ina falo ina jiran ki mu ci abinci.
Babu komai, ki je ki ci abincin ki, ina ƙoshi.
Haba anti. Me kuma yake faruwa ki gaya min?
Ya ta sa na afka a cikin zulmi.
Abba ya ba da aure na ga ɗan abokinsa. Shi zan aura, shi kenan na rasa Kabir.
Haba anti. Ki yi haƙuri. Kin san wani lokacin zaɓinmu ba shi ne alkhairi ba. Zaɓin iyayenmu yakan fin zama alkhairi a gare mu. Ki yi haƙuri, ki yi biyayya.
Allah sarki Kabir, da shi kenan an raba mu. Ubangiji Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi a gare ni da gare ka baki ɗaya. Ina kuma sa da ki ci abincin ki.
Ni ma in ba za ki ci ba, ni ma ba zan ci ba.
Yarda na amince ba a san raina ba.
Shi kenan mu je mu ci tare.
Malama Aisha, Hakika ina godiya ga Ubangiji da ya mallaka min ki a matsayin mata. Domin ko duk mutumin da ya same ki, hakika ya samu babban rabo. Ya na jikin ki shiru, Aisha ta?
Haba dan Allah dan Annabi malam, ka gani fa gaskiya ka dame ni. Gaskiya ni ka takura ma rayuwata wallahi. In za ka faɗi abin da ya kaka kawai ka faɗa, haba.
Haka ne. Na fahimci abin da kike nufi. Domin ko ba kowace mace bace take sake jiki a wajen saurayin da take so. Domin ko mata suna da kunya. Kuma na fahimci haka, kima kunya ce ta sa kika kasa magana.
Na wuni yaya?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
An zo lafiya?
Ya umman tamu?
Ah, tana nan lafiya.
To alhamdulillah. To na gode.
Sai an jima.
Allah ya saka da alkhairi. Aisha ta. Gaskiya wannan ƙanwata ki tana da kirki, domin ku irin halayen ku ɗaya. Ita ma tana da kamun kai kamar yadda kike da shi. Kuma gaskiya ya kamata a zo a yi wannan abin da wurwuri saboda kar wani abu ya zo ya gifta. Kin san masu magana suka ce wai a bari ya huce shi yake kawo da rabon wani. Kar wani abu ya zo ya gifta in ji shiru.
Kaga malam, ni wallahi tallahi ka dame ni, ni gaba ɗaya ka shiga rayuwata, na fuskanci baka da wani abin faɗa. Kawai ka zauna ka ce.
Na yarda na amince, na yarda na amince ki zamo tawa. Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa.
Ani, na gajiya. Lafiya kalau. Daga ciki ake ne? Ya kaga Aisha?
Eh, mun fahimta.
Ai da gani ba ma sai ka faɗa ba. Hausawa sun ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Aisha, halakin masa halin ko? Dan na ga kin dawo da wuri. Ga kuma jikinki babu kuzari, ga kuma hawaye a fuskarki. Me haka?
Ko ba na son shi, dole na so shi saboda shi ne farin cikin ku. Ni kuma farin cikin ku haske ne a gare ni.
Kuma gaskiya na ji daɗin zuwa na, domin ko yadda ta saki jikinta da ni na samu ita a mace mai tarbiyya wadda ya san kowa kin wanda ya rasa.
To madalla. To amma da hanzari. Domin so nake a cikin wannan lokacin wata 3 ko wata 2 ku yi bikin ku a tari, shi ya min sauƙi don ba na sa adamin da wata maganganu kuma.
To abin da kika faɗa haka ne, me ya kawo hawaye fuskarki?
Ni kaina ban san dalili ba. Kawai ji nake hawaye yana zuba a idona.
Kina ji na? Ki kiyaye da abin da zan gaya miki. Mu mahaifanki ne, kuma a matsayinmu na mahaifanki ba za mu taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da ki ba. A kullum farin cikinki shi muke fata. Burin iyaye su ga ɗansu ya kasance a cikin walwala, cikin farin ciki.
Amma baba, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To, ba ka yi.
Wallahi na fara gini na kuma akalla zai kai wata 6 zuwa 7 kamun ƙarasa, to shine matsala.
To shikenan. Tunda haka ne, ita ma magana ne. To me zai hana ina da gida yana nan. Kwanaki na so za a yi masa fenti aka ce su tashi. Saboda haka nan zan san yadda zai daga nan zuwa lokaci zuwa wata 2 ɗin nan. Su tashi in take fentin gidan nan a gyara. Ka shiga cikin ka zauna.
Shi al'amarin aure al'amari ne ƙwarya ta bi ƙwarya. Kin gane ko? Idan ta bi akushi sai ta fashe. Eh?
Na san ba za ku taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ko ya sa ni da na sani ba. Allah ya ba ku ikon yin adalci a gare ku.
In Allah ya da wannan zaɓin da muka yi miki, alkhairi zai zama a tare da ki. Allah ya miki albarka.
Allah ya sanya alkhairi.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ka ga babanka da Allah. Ka ji ko? Ka ce min waya za mu yi magana da shi. Insha Allah. Adalla.
Yawa, Saudu.
Na'am.
To ni zan fita sai na dawo.
A? Ina za ki je ni?
Kina ji na? Gidan su yaran nan Kabir zan je. Mun musa kashedi akan cewa zan yi aurar da 'yata. Kar bayan an kai ta gidan mijinta ya ci gaba da bibiyarta.
Dan Allah Umma kar ki je. Wallahi Kabir mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Dan Allah Umma kar ki je.
Kin ji ta. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. To ke a ina kika san shi? Ke baki zauna da shi ba. Ya aka kika san mutumin arziki ne? To bari ki ji, za ka iya sanin mutum yau ya kasance gobe ya canza da yadda ka san shi.
Wai Umma, iyaye suna da haƙƙi akan iyayensu ko kuma iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan 'ya'ya?
Iko sai Allah. Yara ce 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 zance sai ka ce wata kanari. To kina da amsar wannan tambayar taki. Tabbas 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Kuma in suka ba su shawara za su ɗauka?
Allah mai iko. Za su ɗauka. Tabbas 'ya'ya suna da ikon su ba iyayensu shawara, kuma idan suka ɗauka har su ga daidai.
To Umma ki koma kar ki je dan Allah.
Amarsu ta ango, barka da fitowa. Bismillah, ga wurin zama.
Ba zama na zo yi ba.
Dama na zo ne mu tattauna akan magana aurenmu. Kuma na ga magana ce mai mahimmanci saboda duk abin da muka tattauna auren zai sake ƙawatuwa.
Ni wannan ba abin da ya dame ni ba ne saboda babu abin da zan yi ba kuma wanda zan gayyata.
Look Aisha, wannan auren muƙaddari ne ga Ubangiji kuma babu makawa sai an yi. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki zo mu zauna don mu yi magana, mu fahimci juna me ya kamata a yi wanda zai taimake mu.
Wallahi babu wanda zan gayyata kuma ba abin da zan yi kama ji na rantse. Ba dai aure ba ne? To a zo a ɗora a kai ni. Zan je amma ka sani biyayya iyaye zan zo in yi.
Aisha, na gode wa Allah da ya sa kika gane cewa umarnin iyayenki zaki bi, kuma bautar Ubangiji zaki je ki a gidanki na aure. Amma auren nan abu ne mai mahimmanci tsakanina da ke, kuma za mu zama ma'aurata ne don mu taimaka wa junanmu, don soyayyarmu ta sake ingantuwa da danƙon zumunci tsakanin iyayenmu. Wannan ai abun farin ciki ne.
Na riga na gaya maka ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ko dole ne? Na ce maka ba abin da zan yi. Kai ka je ka yi mana idan za ka yi, wa ya hana ka?
Hajjaji mutanen Allah, Hajjaji Aisha na, Hajjaji Makkatu.
Aisha. Wato Aisha, abin da ya sa kika ga man zauna nan nake so in maki wani nasiha. Saboda ba komai ba ne kin shiga wani hali, kin shiga wani canjin yanayi wanda ba ɗaya ke da nan gidan ba. A nan gida yau na rufe kwanon da kike cin abinci da shi, kin je wani gida kuma. Nan za ki ce a ƙaro min kaza, a ƙara kaza, ki je da kanki ma ki ƙara, ana wasa da dari shiru. Yanzu ba haka ba ne, nauyi ne yanzu a kanki, yanzu ke ce mai bayarwa. To saboda haka don Allah ki tafi da abubuwa guda uku a zuciyarki. Na farko, duk abin da kika yi ko me kika yi, nan gida ake dubawa irin tarbiyyar da muka baki kenan.
Saboda haka ki riƙe mana amana na sunan wannan gida. Kuma abu guda biyu, biyayya. Kuma ina son ki kame baki dukkan abin da kika gani ba sai na sani ba. Idan mace tana zuwa gidan mijinta wasu abubuwa ya faru kuma tana sadda mutanen gida, to tana haɗa tashin hankali. Saboda haka Allah ya maki albarka. Mutane na cin na jiran ki za su tafi kai ki ɗakin ki.
Amin Abba. Na gode. Kuma insha Allah ba zan taɓa ba ku kunya ba. Domin na san ba za ku taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. A ci gaba da addu'a. Kamar yadda kuka saba na san kuna yi mana. Allah ya bani ikon sauke wannan nauyin a kai.
To na gode, na gode. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na sauke nauyi.
Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Umarnin mahaifana shi ne na yi duba, ba na san sa, ba na san sa. Biyayya ta sa.
Ango ka sha ƙanshi. Ayi ango ka sha ƙanshi.
Godiya nake yarba'un.
Wai tsaya. Na ga wai kuna ta wani zuzzuga shi ne kuna sa shi yana jin kanshi na girma. To fa bari ka ji in gaya maka. Auren nan da kai wallahi ba shi zai hana mu mu ci gaba daga inda muka tsaya ba, ba abin da zai hana.
Wake saurin me kike yi? Wa ya ce miki ba za a ci gaba daga inda aka tsaya ba? Yaushe ma aka yi abin? Ki bari mana komai ya ɗan lafa. Amaryan nan ita ma ta ɗan samu ɗan lokacinta sai a ɗora daga kan inda aka tsaya. Ko ba haka ba Musa?
Ƙwarai kuwa aboki.
Ai gwara na maka bayani dan na ga kanka na wani rawa-rawa ne. Shi yasa gwara in dakatar da kai tun daga nan kamun ka ce za ka kawo min shashanci.
Kai banda ma kai ɗan yawa, za ka yi biki ma ko ka gayyace mu, mu je mu ɗan shashen nan dai.
To ke ina wani casu. Ita fa wannan amaryar da kike gani ta ce ita ustaziya ce, babu abin da za.
To kai ustaz ne?
Kai ustaz ne?
Kai ustaz ne da kake faɗa?
Ai ya gala kawai za a yi ya gala. Mutumin na ba wani magana ustaz. Da mu ba mu ya gala muke ta yi ba.
Ina jin ki, ke kuma kika ce ni.
Kowa ya tuba don wuya ba.
Ba lada wallahi.
Ya ƙwarai ƙwarai.
Gaya mai ƙawata.
Ina dai yanzu. Me kuke so ai?
Ya gala.
Shagala.
Shagala a kwana.
Shagala.
Kwana a
Ai shagala.
Ana harka.
Ba na san sa, ba na san sa. Biyayya ta sa na afka a cikin zulmi.
Kowanne ya taso.
To bari mu fara tayi ne. Ai ni ba na kasa.
Kowanne ya taso.
Kai kai kai, dan tsaya tsaya tsaya, dawo dawo daga Dawo daga nan.
To, na dawo.
Ana maganin kowanne ya taso, kai ka bari uwar gayya ta taso.
To ai uwar gayya gane ne tana nawa. Ni ba ya riga ta yi ba.
To ya kace?
Amaryar da na yi buɗa kuma yi
Kuma ku taso.
Ku taso.
kenan.
Eh, ku taso.
Wallahi ni ina zo ma da ƙarshe.
Ƙara
Eh, Gama da su ne da abokina ma zo daga baya.
Duk ka gama da su.
Yeah, yanzu za mu yi celebration na wannan bikin nawa da eh?
Hey, come on. Kwas.
Eh.
Na ƙare dai na mai wannan mana baya da kuma ne.
Su Musa.
Amma ba ban yawa ba. Ni ba ban yawa ba.
Come see. Omelette, omelette.
Abala kwas ne ban yawa. Abala ya ka bani tukun. Tunda ban yawa.
Wannan.
So biyu ana ya.
Matsa, matsa, matsa ge.
Ai ba ta ba amarya.
Ga zama Ga zama.
Kuna ta wani munna, ita fa ana farin ciki a nan, ita tana can. Ni ne akan Network.
Ke ce a kan gaba.
Baban buke eh, baban buke eh, baban buke eh.
Umarnin mahaifana shi ne na yi duba, ba na san sa.
Kai da kuma.
Wai me yasa har yanzu ba ki bacci ba? Ko ya kamata a yi tun da ke kwanta ki gani ba ina dawa ki kawai zai shiga sun zai in bacci.
Sani, me haka nake ji kamar warin giya?
Na.
Dama shaye-shaye kake yi, Sani.
Giya kuma? Ki ji da jikina ki ji na giya. Ni dai abu ɗaya na sani, hana rantsuwa. Hana rantsuwa. Ina da ulcer. Kuma idan ta tashi mun dole sai na nemi magani na sha. Shi ne za ki ga na burkice, na burkice, kuma daga ƙarshe sai ki ga na dawo hayyaci na. Yanzu ki bani lokaci kaɗan za ki ga ta su zo.
Kai, ni dai wallahi an zalunce ni. An cuce ni, an cuce ni. An raba ni da abin da nake so, an haɗa ni da ƙaton ɗan giya.
Look, look. Do you see my face? I don't know anything about you. Look, God, this area you are importunate ara. Look, look, Amira, Amira.
Na yarda na aminta har na yi zaunawa. Zan yi biyayya a gunsa, ba zan saba ba. Duk wani sirri gare shi ba zan tona ba. Dan ina furta gare ku ba zai aiki ba. Dan sanin kanku ba ƙaunarsa nake ba. Umarni ya sa a dole zane zaunawa. An sa idanuwa suna yin kokawa. Tilas na sa haƙuri na yo jurewa.
Ki riƙa a sai ya ji miki ciwo.
Haba Sani. Haba Sani, wannan wani irin wulaƙanci ne. Wannan abun ya fara zama cin mutunci wallahi. Ka duba ka gani ƙarfe nawa. Sai dare ya raba ka to kana mutane tangaɗi kana warin giya, wannan wace irin rayuwa ce?
Ni kike da gida zuwa ina yayaye.
Zargi. Kai baka ga halin da kake ciki ba?
Ke, look, wai ta bai ki zai gidan waye. Gidan waye ne gidan? Gidan waye. Lokacin da na ga damar dawowa a lokacin nan. Lokacin da na ga daman abin da na yi a waje in shigo cikin gida na lokacin. Ko bara bara miki da yau ba ke ba duk wani abin da nake yi don put my eye.
To wallahi baka isa ba. Na ma daina raga maka a cikin gidan nan wallahi tallahi, kuma faɗa maka gaskiya yanzu na fara.
Ni nake wa ɗaga wuya.
An gaya maka waye kai.
Ni kake duka?
Wallahi, na riƙe da jima. Wallahi, ruwa abu da ni na ke wura ƙarfi. Wallahi. Na riƙe da jima ana yi ina ne wani zama. In gama roƙa. Dole ke nuna abu da ni wallahi. Ruwa. Wa shi da ni ba yi ba. Ni kamar wannan roƙa ki ce kan ke da ki zai zama miki open and close.
Yanzu ma kin biyo ni ne kin rashin kunya?
A'a, ni fa ba rashin kunya nake yi maka ba. Amma in faɗa maka gaskiya zaman min dole tunda Ubangiji ya haɗa ni zama da ku. Bai kamata a ce duk wasu laifuka da Ubangiji yake fushi da kai kamar da su abokanayenka ba. Kana ɗin musulmi ka ringa ɗaga kwalbar giya kana sha, kai ma ka san wannan ba abu ba ne mai kyau.
Allahu Akbar. Na gode. Ba dai wani abu ko?
Inda nake buƙata.
Salamu alaikum. Na
Sai
Anti.
Ke ce a hanya? Ya su Hajiya?
Suna nan lafiya.
Ke ce a hanya kenan.
Anti, ya na ga idon ki ya ja, duk kin yi baƙi kin rame, me yake damun ki?
Sai da sanin kanki ne ke ma kin san cewa saman gidan nan ba daɗin sa nake ji ba. Kawai dai saboda biyayyar iyaye ne.
Na sani anti, amma ki ci gaba da haƙuri, ki yi biyayya, Allah zai baki ladan biyayya.
Ya su kowa da kowa dai lafiya?
Lafiya lau, Hajiya ma ta ce a gaishe ki.
Ansa.
Abin da can wani ne kawai.
Yawwa. Ai baka san wani abu ba Alhaji. Wato baka ji irin farin cikin da nake ji ba da aka samu aka aurar da yarinyar nan. Hankali ya kwanta, ta tafi ɗakin ta salamun ƙaulin min rabbi rahimu. Haka kawai da yarinya da talki talla za ki ɗauko mana wani yaro can bare ba mu san daga ina yake ba. Ga yaro ɗan aminin ka.
Ai ba batun ga yaro ɗan amina ba. Ai in dai ba wauta ta yi wa kanta ba. Ta shiri ta samu inda za ta iya karatu ta hankali kwanci.
Alhamdulillahi, kaga sai a ɗora daga inda ta tsaya.
Mana.
Ai abu yayi.
Ai mun gode Allah. Duk tsari alaikum.
Salamu alaikum.
Kina sai yanzu.
To, Sauda.
Na dawo.
Ya kika baro ta?
Tana nan lafiya, ta ce in gaishe ku.
Ikon Allah, duk suna lafiya kika baro su?
Lafiya ƙalau.
To yaya?
Sai dai gaskiya Umma, tun da na je fa kwata-kwata ba kuzari a jikinta, fuskar ta ma kwata-kwata babu walwala.
A'a. To me yake faruwa?
Wallahi bata gaya mun komai ba.
Kan dai fa yarinyar nan ko dai halin take masa na rashin kirki.
A sha?
Alhaji.
Wannan yare da ke gani zaga za ta je ta bani kunya. Ɗan abokina ba ruwan shi yaro ba baki ji shi ba surutu ba.
Shi ne.
Ta je ta mishi ta yi rashin kunya.
To yanzu wani hanzari ba gudu ba. Ya za a yi kenan?
Ya za a yi? Ai yanzu da ke gani tashi za mu da gani haki mu je mu yi mata lugude a gidan.
Mu tafi gaba ɗaya?
To na karki shi.
Sauda. Sha lema.
Sai an ce wannan sai an ce wancan sha.
Baba, wai lafiya ne na ga ka dafe kai haka?
Wannan kai ne gaba ɗaya ana ta min kira. Ina wannan ɗan rawa na Amerika.
A wane ma?
Cisco.
Sun ta zaga.
Wa, wa.
Wa, wa.
Wannan shi ne da yake saboda wa kira da ko'ina. Baby na, baby.
Me?
Kai fa matsalar ka kenan, daga ka sha kaɗan shi kenan ka fara ma mutane hauka, kana wani surutai. Haba, to tun da ka san kwakwalwarka ba kyau, ka haƙura mana, kwakwalwarka ƙarama ce, ka haƙura da har
Ina! Ai yanzu aka fara tafiya ɗoɗar. Mu bai aka yi da maza a ji kariya, na ce bai aka yi da maza.
Exactly.
Kwana biyu da a ɗan tsakanin muna yawan samun matsala da ni da matata.
To na ruwana don kuna samun matsala da matarka, ya muka yi da kai? Mun yi da kai cewa yau a gidana zaka kwana, don haka wallahi baka isa ba sai mun tafi, ba ruwana in gaya maka.
Ke, kin ga dakata. Ai sulhu. Kai abokina, kwana nawa kake so ta baka?
Look, I swear, I swear, how many times?
Five.
Two.
Oh, two, two.
Two.
Ah, two.
Kwana 3 ne. 3 days, just only 3 days. Gobe.
Wallahi kake yadda Allah ya kawai yake miki, kawai ku tafi.
Daidai kenan.
Wallahi kake yadda ƙawata, yaudara ki kawai yake son yi.
Dala ku shi. Wani faso ba da kuke gani ba ni ya sa kai. Kuma a yau idan na ce na riga na yi resign. It's okay.
Haka zaka ce? Duk duniyan nan za su taru kai barin maka kankat, baka isa ba, wallahi sai mun tafi.
Look, baby. Look, you understand me. Me, I don't go open my eyes. Listen to you. Come. Come, let me tell you something.
Ba wani abin da zaka gaya. Ba wani abin da zaka gaya mu dalla.
Ke kake da burbura ki ne.
Bariki alalan gero, in baka iya ba ta kwaba ma. Kana gani na ɗin nan, ka kalli zubi na mana. Na yi kalan in iskan sauran matan da kake bibiya.
Wannan Abu ne na cikin gida.
Ba a marai.
Abu ne na cikin gida.
Ka ci sa'a.
Haba Sani, haba don girman Allah, wannan wace irin rayuwa ce? Wai kai yaushe za ka girma ka san cewa kai mutum ne? Tun da aka yi auren nan kullum sai ka riƙa dawa sai ƙarfe 2n dare kake dawa a buge.
Listen to me. Yanzu ki kira ido na kira bar abu wannan muga kalama ba na ba gaba miki roƙa cikin gidan da cewa idan na shigo ba shi ba ni ba ki na shiga wurana.
Ai wallahi in dai akan faɗa maka gaskiya ne sai dai ka kashe ni, amma ba zan daina ba wallahi.
A haka kika ce ko?
Haba.
Yau da ne kika faɗa haka, ranar da girman ku ai. Ranar da girman ana wallahi wallahi.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aisha.
Sannu Sani. Sani. Sani.
Na'am.
Yanzu haka zaka bani kuɗi? Ashe giya kake dindima a cikin ka. Ka zo ka samu ƴar mutane ka dinga dukanta. Ne maka rana kai mun dare.
Amma dai ka ba mu mamaki, ka kuma cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Wallahi abba, tun da aka yi auren nan sai ƙarfe 2 dare yake dawowa ya sha giya ya ta duka na.
Dan ba ki gaya mana ba. Ba ki faɗa mana.
Sai ki ja bakin ki ki shiru.
Ko na faɗa ganin za ku yi kamar dan ba na son shi ne, shi yasa kawai yanzu gashi Allah ya nuna mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi zai yi ba giya ya sha ba. Ursa ce ce idan ta tashi. To in dai ba ne ba mata magani ba sai ta drop. Shi kaɗai ne kawai da su abu da yake sha.
Lalle ka shekara a cikin rashin mutunci.
Yi min abu.
Zai zuba maka kamar
Karar banza ya min abin da zai. Kai kai, ba dogon magana shi ba. Yau wannan mataka ta sake ka ji ko? To ba mataka ba ne, sai ka sake ta gaba ɗaya.
A da ba yau ba magana aure tsakaninka da ita, kawai ka sake ta.
Kur.
Dan ana da araba maka ya koyi, da ni maku aika ya koyi wa. Wallahi ina son Aisha.
Ma dai ka cuce mu, ka cuce mu, ka cuce mu, ki haƙuri.
Sake ta.
To shi ke ayya, ki ya saki ki saki ɗaya.
Kakka mai da mun da wa saki ɗaya wa kana niyyar ta dawo? Kana niyyar ta dawo? Ba za ta dawo ba. Sake ta sosai.
Ayya, ya saki ki saki ɗaya da rabi.
Wato, eh, saki ɗaya da rabi, rabi da ba ni waya buga ba.
Ka ji kuma wani
Ka haƙuri da ya saki ki saki biyu.
Wallahi sai ka sake ta saki uku.
Baba.
Wanda zai amfane ka.
Iya sa ayya.
Akwai magana guda ɗaya. Ka faɗi ka sake ta saki uku kana gamawa akwai magana da zan gaya maka wallahi duniya da lahira za ka ji daɗin magana. Rayuwarka za ta yi kyau.
Iya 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 raji ayya. Ya saki ki saki uku.
Shi kenan. Ya sake ta saki uku.
Shi kenan.
Abin da ke son gama wasa. Ka samu ka je ka daina shan giya. Kana ji da kyau? Idan ka daina shan giya, ka tsaye da sallah da duk wasu abubuwa na walwalan duniya sai kai. Insha Allah za ka gama duniya lahiya.
Amma dai Alhaji.
Amma ka tattara ka fita ka bar gidan nan.
Baba.
Ba wannan bai shiga ba.
Na
Kai ta kayan ka kasa a leda ka fita. Ai ba gidanka ba ne.
Ai da ma Alhaji kai ne ka ce yaron nan makaranci ne, ashe rufar mu aka yi.
Asha, aka gaya mu. An ce baka da shi ne da.
Wallahi hafizi ne. Allah hafizi ne baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin kuma naka ya kai mutuka. Hafizi ne kai amma ba na Alkur'ani ba. Kurum. Kin saba za a yi yanzu? Da ta zai yi tattarin tarkacin shi. Ya fita ya bar gidan nan tukun kulle. Ita ma ba zan bar ta nan gidan tukun yanzu.
Shi ne dai abin da ya dace da shi.
Eh, zai saɗaɗo. Abun to bugagge?
Hukuncin da ya dace da shi ke.
Eh, bugagge? Je ka tattara kanka.
Allah ya shirye ka.
Za ka yi? Ya jikin nata?
Alhaji, yarinyar nan jikin fa ya matsa. Gaskiya ko dai asibiti za a koma da ita.
To idan an ji asibiti don Allah a yi mata test ɗin kawai.
A tabbatar da abin da yake damunta ba.
Me yake damunta?
Shi ne.
Na dai tabbatar bai wuce wannan doke-doken na da rashin kwantar mata da hankali.
Gaskiya ne. Kai,
Hai, yaron na ya cuce ni.
Wannan al'amari bai yi ba. Wato Alhaji kakka tona kaga ita kanta yarinya jin kunya ganin wato mai ido huɗu da ita ba na so saboda kunyar ta nake ji. Haka muka tsaya tsayuwar daka muka ce sai zaɓin mu yarinyar nan ta biyayya. Ta yadda da zaɓin namu ta haƙura ka duba kaga halin da muka jefa ta a ciki.
Allah wajen zaɓin mu.
Zaɓi.
Zaɓin bai tsina kawai ba.
Gaskiya zaɓi bai yi ba.
Ba abin da ya yi wai na bi dangantakan wai abokina kuma shi ga yadda iyayensa masu.
Ga yadda al'amari ya kasance Allah ka yafe mana.
Ita ma ta yafe.
Gaskiya ne.
A tunda an cuce ta. Yanzu dai abin da za a yi a matsa a koma da ita asibitin.
Haka aka so ba. Abin da za a yi kenan.
A duba duk wani abubuwa a rubuto shi a kawo a yi test ɗin da kawai ne wani tsattsata a biya ta samu lafiya.
Ka san wani abu daga son zuciya dama sai nadama. Yanzu iyayen yaron nan Kabir wato mahaifiyarsa irin abin da na je ne mata yanzu baka ga yadda nake jin kunyar in haɗa ido da wannan matar ba.
Eh,
Shi kansa yaron ban san da wani ido zan kalle shi ba.
Ba ku haɗa da ginin yin ba ne da ta shigo? Ke ke fita?
To ai da nauyi.
Ka ka ka.
Ai da nauyi Alhaji.
An yaro ne kai da bana ga ina hango shi haka zai daga gidan sama. In ka ban gan shi ba ina hangen gaba ina hangen can.
Ai dole sai an haɗu. Mai ƙaunar naka? Bari in je in taso ta mu tafi.
To je ki eh ke abin nan. Amma dan Allah ki sa ta ci abinci. Ki zare mata ido ko bulala ki riƙe ki ce gaban za ki riƙe ta. Allah sauwaƙe.
Taɓija. Gaskiya ne Aisha. Kin ga yanzu babu wanda zai aure ki sai mai irin cutar ki. Kuma kin ga da baki da wannan cutar, da ni zan aure ki Aisha.
Na sani. Shi yasa na faɗa maka na yi aure na farko kuma na yi na ƙarshe.
A'a. Ki daina faɗin wannan maganar. Kin daina farko amma biki na ƙarshe ba. Zan je gida. Bayan kwana 2 za ki ji ni insha Allah.
Shikenan ka gaida gida, na gode, Allah ya bar zumunci.
Yawwa.
Ya dama wata alfarma nake nema a wurin.
Alfarma kamar ta me?
Wallahi Aisha nake son fara hajiya.
Aisha, Aisha, Aisha ne yau.
Eh, Aisha dai tawa ta gidan Alhaji Manu.
Au. To yanzu kai in banda abinka, kana saurayi tsalele da kai, sannan ka je ka ɗauko bazawara. To ba wa wannan. Cin mutuncin da suka maka, nan ba uwar ta zo take ta mun haddi har cikin gidan nan.
To shi ke da nake tun da ba kya so na haƙura. Ba komai. Amma maganar bazawara shi kanshi ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai da bazawara ya fara hajiya. Saboda haka kinga idan na yi hakan ba laifi ne ba. Ba tun da ba kya so shi kenan ta haƙura.
To ai shi ne mutum da ka ci haka. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
To amin. Dama addu'a da nake buƙata kuma tun da na samu alhamdulillah.
Allah ya tabbatar da abin da ya fi alheri.
Amin. Allah saka da alheri.
Amin.
Na gode, na gode.
Shi so na gaskiya baya duba lafiya, akan ki zan yi juriya.
Kabiru.
Domin mu zauna lafiya.
Wai tunanin me kake har na shigo na zauna a gurin nan baka ma san na shigo ba? Ya kai? Kabiru, ya ne?
Wallahi abin da aka yi ma Aisha ne a kaina shi ne yake damuna sosai.
Wai kai ne ke damun ka? Yarinyar da aka raba ka da ita har yanzu tunanin ta kake? Ka fita daga harkar ta ma.
Ka san yadda so yake. Ba zan iya fitar da Aisha a cikin zuciyata ba. Saboda irin rayuwar da muka yi da Aisha.
Ka kalli sama ka yi shiru baka ce komai ba.
Ai wannan abin dole in saka shi a raina saboda 'yan gidanku ba sa sona. Sani ba za a bani ke ko ba za a bani ke ba. Ubangiji Allah za a wani abin da ya alheri amma kin san dole in sa abin a raina ko?
Haka ne to amma kai ka san komai na Allah ne.
Haka ne. Amma duk in gidanku ai sai a hankali. Ni ba so na suke ba.
Komai zai wuce haka ne.
To, Ubangiji Allah ya sa. Allah ya sa ya wuce. Ina wuni?
Kwarai abin da ka faɗa haka ne. Ba ma son ka, ba ma ƙaunar ka, kuma nacin ka shi zai ja ma duk abin da ya biyo baya. Mara zuciya wanda ya yada zuciya kare ya ɗauke. Wuce mu je ke kuma. Za ki wuce ba? Na ce miki ki wuce mu je.
Na yarda na amince, na yarda na amince ki zamo tawa. Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa. Shi so na gaskiya bai canjawa. Shi so na zahiri baya gogewa.
Assalamu alaikum. Hajiya.
Kabir.
Lafiya ne?
To, lafiya ba lafiya ba. Dama nan jira nake ka shigo. Abin da nake so da kai, ka fita daga hanyar Aisha.
Hajiya, lafiya?
Wallahi yanzu nan mahaifiyarta ta zo gidan nan, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta nan ta kare mun tas, ta ce in ba ka fita daga hanyar su ba, da abin da suka yi maka ka siya da kuɗinka, za su haɗa ka da hukuma za su daure ka. To ka fita daga hanyar wannan yarinya. Tun wuri ka ji na gaya maka.
To shi kenan. Ba matsala hajiya.
Tun har kin nuna bakin so, insha Allah ni wani haƙuri da ita. Na bar ta. Dama kuma ni na yanke shawarar ko gobe ko jibi ko kuma dai cikin satin nan insha Allah ina son koma can inda nake ci ramiya.
Ba dai Lagos ɗin za ka koma ba?
Can zan tun tunda ai can nake neman kuɗin waje.
Oh, saboda an ce ka fita daga hanyar Aisha bacin ranta ne za har ka shirya ka tafi Lagos?
A'a, Allah ko kaɗan ba shi ba ne ba. Dama dai tuntun dama na fara yanke shawarar cewa kawai gara in koma can in ci gaba da harkokina.
To, Ubangiji Allah ya yarda, Allah ya kai mu. Allah ya albarka kuma Allah ya sa a samu abin da za a ji nema. Allah kuma ya ba da sa'a.
Na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince, na yarda ni na amince.
Amma ya Kabir, ina son daɗa baka haƙuri akan abin da ya faru tsakaninka da Antaji.
Ba komai. Da abubuwan da suka faru sun riga sun wuce a raina wallahi. Dama ni gobe Allah ya kai mu zan tafi Lagos.
Lagos? Ba dai saboda abin da ya faru tsakaninka da Antaji kake so ka bar garin nan.
A'a, dama ni akwai tafiyar wallahi. Ba saboda abin da ya faru ba ne. Ina zaki ji ne kina ta sauri haka?
Wallahi zan je an so ɗinki na, ka san saura 'yan kwanaki bikin Antaji.
A bikin ya zo haka?
Wallahi.
Wallahi ni kika ba ma sani ba. To amma ba komai. Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin amin. Kai ma Allah ya kai ka lafiya da
Amin.
Na yarda na amince, na yarda na amince ki zamo tawa. Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa. Shi so na gaskiya bai canjawa. Shi so na zahiri baya gogewa. Ba zan bar ta ba, haka ba za ya sa na bar ta ba. Ba zan canja miki ba. Na aminta kin aminta ba za mu rabe ba.
To ka ji abubuwan da suka faru wanda kai da duk baka san su ba.
Ta ita. Amma Kabiru ka yi ƙoƙari. Ai har in ni ne wallahi bai kama da ita ma ba zan so in ganta a hanya ba. Balantana ma in tsaya in ƙara shiga sabgata.
A'a, Habu kai kenan. Amma ni babu abin da zai iya raba da Aisha. Saboda irin san da nake mata.
Gaskiya ne. Lalle so ya yi suka a nan. Kaga ni Kabiru ba da tafiya wani. Ba ruwan.
Gaskiya Aisha, tunda na bar gidanku, maganar da ke gaya min ta tsaya min a raina. Gaskiya ba a miki adalci ba.
Kabir, kawai ka manta da wannan abin, ya riga ya faru, bayan da za mu yi.
Ba komai. Haka Allah ya kaddara. Kuma wallahi wannan lura ita kaɗai ce za ta hana in aure ki, Aisha.
Dama Abba na ya ce duk lokacin da muka sake haɗuwa da kai yana son ganin ka. Domin yana so ya baka haƙuri akan abin da ya faru a baya.
A aini ai komai ya wuce Aisha ne. Wallahi babu komai a raina. Ba komai, komai ya wuce.
Za mu iya zuwa yanzu.
To, amma duk da hakan ba komai za mu iya zuwa. Mu je.
Ah, Kabiru.
Na'am Abba.
Wannan zuwa naka kamata yi mu mu tashi mu same ka har gida. Mu same ka saboda ba don komai ba. Abubuwan da muka yi maka ne na cin mutunci da duk wani abu na wulakanci da irin tunanin da aka yi. Mun yi kuskure. Ko in ci da kai ni nan Na fi kowa kuskure. Saboda ina tunanin a samu wai ƙwarya tafi ƙwarya. Ashe ba haka abin yake ba. Da mai shi da mara shi gaba ɗaya duk ɗaya ne a wurin Allah.
Gaskiya ne.
To mun yi wannan abubuwan ba kyau. Magana zaki ai ɗanki ne, ki gaya mashi mana kawai ki roƙe shi gafara.
Kabir, muna roƙon afuwarka. Ka yi haƙuri da abin da ya faru, ka yafe mana.
To, har ga Allah ni tunda abin da ya faru ni ban riƙe shi a raina ba, kuma ban riƙe ku a raina ba. Asali ma babu komai a raina ne yanzu.
Allah sarki, Allah ya ma albarka.
Kuma amin, na yafe muku har ga Allah.
Alhamdulillah, to shikenan. To shikenan.
Sannan Aisha ta gaya min duk abubuwan da suka faru da ita. Duk matsalar da ta shiga ciki ta gaya min.
Ta gaya maka komai da komai? Komai da komai ta gaya?
Ta gaya min. Kuma na yanke shawara ni zan aure ta a haka.
Kabiru.
Na'am.
Na kwana ina ta tunanin wannan abu. Idan ba dan Allah ya sa mun gani da idan ba kuma namun aka yi wa haka da shauransu, ba wanda hankali zai yarda da shi. Ko kwakwan faɗa. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wani ƴan uwanka da suka sani da ka san su da irin san da suke maka ko rashin so, ba wanda zai yadda sai ya zuga ka ya ce kar ka je ka kai kanka ga hallaka. Saboda haka ba abin da zan ce maka sai ce Allah Ubangiji ya sa a gama lahiya, kuma duk wasu rashin lahiya da sauransu Ubangiji Allah ya kaɗe.
Ba komai baba. Ni na yi ne saboda soyayya.
Haka ne.
Saboda ina son Aisha. Kuma raina ma zan iya sadaukarwa in dai akan Aisha ne.
Oh, to wannan me aka yi? A wannan ne ka ɗauka ka ba da. Duk wanda ke da irin lalura irin wannan ma ya ce ya gani ku mutu tare? Eh? A fa wannan magana. Ka dai ko? A fa wannan magana. Eh. Madalla, za ka koma yanzu?
Eh.
To akwai tarkacenta yana nan a cikin gidan nan. Bari in kira wannan yare Saudi ta ɗauka ta miƙa maka sai ka kai mata.
To bari in jira da
Eh, sai yau za a miƙo maka shi. Ina
Wai me haka ne? Eh? Tun da kika zo cikin gidan nan kullum da hijabi, kullum da mayafi. Ya ne? Ko tsoro na ke ji?
To ba ka so ne?
Ah, ina so wallahi. Wato kin san abin da ke ɗaure min kai ne ni? Wallahi har yanzu tunani nake wai shin mafarki nake yi ko da gaske ne?
Ba mafarki kake yi ba yana.
Ko? Gaskiya ne. Lalle an ce dama rabon kwaɗo baya hawa sama, kuma rabon mutum baya wuce shi.
Wannan gaskiya ne. Shi yasa ne ga cewa babu abin da ya dace da mu illa mu dinga yin sallolin nafilfili cikin dare. Muna yin azumi, muna gode wa Ubangiji da ya nuna mana wannan rana da muka daɗe muna mafarkinta.
Aisha, ko mutuwa zaki sai dai in bi ki mu mutu tare. Ba zan taɓa bari ki mutu ki bani ni kaɗai ba, sai dai mu mutu tare. Saboda irin san da nake miki.
Gaskiya ne Kabir. Don haka ne wani tunani na cewa babu abin da ya dace da mu illa mu yi azumi, mu dinga salloli, muna gode wa Ubangiji da ya tabbatar mana da wannan rana.
Wannan kuma gaskiya ne. To Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya. Allah ya kaɗe mana hau, kaɗe mana tsautsayi, ya raba mu da sharrin mutum da na aljan baki ɗaya.
In dai gaskiya babu inda za ka je. To wai ma ina za ka je?
Zan je in sami waɗanda suka taya mu hidimar biki in yi musu bangajiya. Kin gani?
Kuma shi ne sai ka zauna ka ringa kwalliya, ka ringa kwalliya, ka sa jallabiya mana ka je ka dawo.
Wanda abinci ai gara ga dan mijin naki fes fes, ko ba haka ba? Yaushe zan sa jallabiya in fita?
Ka ga kyan da kai kuwa, ni dai tsoro nake ji kar ka je ka fita yan mata su ta kallon ka har wata ta ce tana son ka daga nan to ta ƙwace mu.
Kai kai kai. Kin ga zuciya ki ne ga miki wannan maganar, babu wannan zancen. Ni Kabir da Aisha mutuka raba takalmin kaza. Babu abin da zai rawa da ke. Kin gani?
To shikenan, na yarda, amma in ka fita yaushe za ka dawo?
Eh, zan yi kamar minti 30 dai.
Ni dai wallahi minti 30 ya yawa.
To, minti 15 fa yayi?
To, amma sai ka tsaya na gama ganin ka ko?
To, na tsaya. Idan kika ce in kika gama kallon nawa sai in tafi, amma fa kar ki je ki gano muni ba in kina kallo na.
Ai babu muni. In gama kallon ka daga nan in za mu kai gobe kamar yanzu ba zan gaji da ganin ka ba, gwara ma kai sauri kawai ka zo ka.
To shikenan, tafi kenan. Bye bye, sai na dawo.
Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa. Shi so na gaskiya bai canjawa.
Yarinya, gane ki daga ina?
Ya taro, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin ya rabbi, amin.
Wato Hajiya, na san ba za ki gane ni ba, kuma ba ki san ni ba.
To.
Labari na samu cewa ɗanki Kabir shi ya auri Aisha.
Gaskiya ne wannan.
Ko kin san cewa auren da aka yi, an yi aure ne tsakanin mai lafiya da mara lafiya?
Ba yarinya, ban fahimce ki ba. Shin waye bai da lafiyan a ciki? Kabir din ne bai da lafiya ko kuwa Aisha ce ba lafiya? Yanzu aka gaya miki?
Kusan zan ce Aisha ce. Domin kuwa ni ɗin nan da kike gani, budurwan tsohon mijinta ne.
To.
Ni 'yar bariki ce, kuma mun yi rayuwa ta bariki da shi. Yana ɗauke da ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙanjamau?
Tabbas. Shi ya sa na ce bari zo in fayyace miki tun kamun ɗanki ya shiga halin mutuwa da rayuwa.
Anti?
Ya.
Ya na ganki yau cikin fara'a da jin daɗi.
Ai dama na gaya miki. Shi yasa kin ga ina baki shawara tun lokacin da Allah ya kai mu lokacin aurenki. Kar ki sake ki aure namijin da kika san ba kya so. Don ni yanzu ji nake duk duniya babu macen da ta kai ni farin ciki da dace da miji.
Gaskiya ne anti, ai daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Wannan shine dalilin da yasa duk lokacin da na yi salloli na biyar nake roƙon Allah, Allah ya ba wa ƙanwata miji na gari.
Na yarda na aminta har na yi zaunawa. Zan yi biyayya a gunsa ba zan saɓa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Sani?
Na'am.
Lafiya?
Dama na zo wajenka ne akan in gaishe ka kuma in baka haƙurin abin da ya faru.
Shikenan, shikenan, an gama, jika abinka.
To na gode.
Eh, ba komai.
Dama to akan maganar komawa Aisha sai na ce
Kai kai. Ka koma ka ɗauki aba. Ka sake ɗaukan abin kenan.
Babana ne ya ce in ban zo na same ka akan maganar ba zai tsine min.
Ha, shi wai baka gama shi yadda duk abin yake ba ne ne? Saki uku ne tsakanin ka da ita. Ka gaya min dalilin yadda za a yi mai saki uku ka dawo wurina ka ce da ni wai za a shirya.
Eh, a unguwarmu akwai wani malami da ya ce min wai idan aka samu kaji guda uku, kowane ɗaya a saki ɗaya, wai to sakin ya rushe.
Kai kai kai, kalli da wanda kake magana. Ka kai mun ɗiban albarka. Ka kai mana lalatan banza. Me kama irin kama ba da so ya zo kusa da ni.
Mutuncin da kai mun da wannan magana kake faɗi bashi can gefe guda. Naku ne can da tsafi na kauce hanya da wani tsinannen malami, wai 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 malami kan ba ka kira shi malami, tsinannen mutumi ya ce wai za a yanka wani kaji tur na me fifitan banza kake yi. Kai bari ga maka wata magana, wallahi ko da jini ne zai zama gumi a jikinka idan ka sa kai in ka kana ƙara yadda da kai ni nan da ka gani ni nan ka tsine mu ka je ga babanka na ce mai kama da kai bana so ya zo nan. Eh, ko kan dan giya, ko kan dan giya, ko kan dan giya. Oh! Amma kun cuci mutane da kasun ba da gemu da saje duk na banza.
Wayo baba ta, wayo baba ta.
Can wurin baba ka sai ita dai.
Wayo baba.
Wallahi sai ita za ta yi da kai. In na ƙara ganin ka zo ƙofar gidana, in ka ƙara ganin ka zo gidan nan, billahi lazi duk abin da muka kai sai na fashe kan nan naka bai sanko. Sanko bai san inda zai zauna ba sai akan dan iska.
Aisha! Aisha! Tafi mana Aisha ta. Wani ya yake kike mun kin zaman kiki na ta kin bana abin da ke da kai da.
Ina kicin ina haɗa maka delicious.
Eh, amma da haka ni wannan abincin gaskiya bari ki zauna ki kallon ki da wannan abincin ya fi mun.
Kullum fa sai kai ta kallon kai ta kallon kai ta kallon. To yanzu ne ka yi haƙuri ka gani kada girki na ya ƙone yanzu yanzu ne sai in yi.
Eh, to haka ne kuma.
Salamu alaikum. Kabir.
Na.
Ba wani zance ina kwana. Ashe ba ka da hankali? Ashe dabba ne kai, ba ka da tunani, ba ka da lissafi?
Ka zama to mai dubin
Hello? Dala, ku dan yi haƙuri ina ɗan wani uzuri da Allah. Yau zan kira. Hajiya lafiya?
To sai ka gaggauta sakin matarka yanzu yanzu nan saboda an tabbatar min tana ɗauke da cutar kanjamau, na tabbata na shaida.
Amma Hajiya, ina son
Kabir, kai abin da ka ce ba a jayayya da wani duniya.
Ina son Aisha.
Ba komi. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na yarda na aminta har na yi zaunawa. Zan yi biyayya a gunsa ba zan saɓa ba. Duk wani sirri gare shi ba zan tona ba.
Na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince, na yarda ni na amince. Na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince, na yarda ni na amince.
Yarda na amince, na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince, na yarda ni na amince. Na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince, na yarda ni na amince.